Murmushi Alhaji Musa ya ce, "To shikenan, babu damuwa, ma nemi wanda yake buƙata masu neman tallafi mu basu." Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ga wani ɗan ƙaramin ƙashi can, ka ɗauka ka tafi da shi, ka ɓoye shi a inda ka san wani ba zai nakasta shi ba. A duk lokacin da kake son magana da ni, ka ɗauko shi ka ambaci sunan Gunguru sau 5, zai bayyana a gare ka, ka gaya masa dukkanin abin da kake so. Duk abin da ka gaya masa tamkar ka faɗa a kan kunnena ne. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin makiya da mahassada. Kashi na 43. Duk abin da boka ya umarce ni haka na aiwatar. Sunkuyawa ne na ɗauki ƙashin, ina ɗagowa na ga babu boka a gurin. Muka neme shi muka rasa, ya ɓace ɓat. Tun daga wannan lokaci haka muka juya muka fita, ta inda muka shigo, kamar yadda muka shigo haka muka fita. Sai da muka yi tafiya mai ɗan nisa sannan muka ƙarasa gurin motarmu. A wannan lokaci kuwa dare ya fara tsalawa, muka shiga motarmu muka fara tafiya da niyyar mu fito cikin garin Katsina domin mu sami wani hotel makwana. A daidai wannan lokaci kuwa Gunguru ya dira a asibitin da Inna Larai take a kwance. Tana ganin Alhaji Kabir da murmushi a fuskarta ta fara faɗin, "Alhaji Kabiru, kai ne ka zo duba ni da wannan daren?" Gunguru tsayawa ya zira wa Inna Larai idanu a kan ƙirjinta yana kallonta, daga bakin ƙofar da yake ya miƙo zanƙalelan hannunsa tare da zaƙa-zaƙan faratansa. Ji Inna Larai ta yi kamar ana yi mata shokin, yana wata iriyar ɓaɓɓaka dariya, har sai da ya yi wahalar da ita sannan ya cire hannun nasa. Ya ƙarasa ya zuwa inda take, ya kafa bakinsa a kan ruwan cikinta yana zuƙar jininta. Ya jima a haka kafin daga bisani ya ɗago da kansa, ya buɗe bakinsa ya ciro haƙoransa guda ɗaya, ya wurga a cikin cikinta inda ya mata rami da bakinsa. Nuna ta da hannunsa, nan take duk ciwukan da ya ji mata suka shafe tamkar ba a yi mata komai ba, tamkar babu abin da ya faru da cikin nata. Sai dai a wannan lokaci ta cikin cikin nata duk ya biya ruɗi. Inna Larai ita kaɗai ta san abin da yake yi mata, kuma ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Inna Larai kafe shi ta da idanu tana kallonsa, tana mamakin irin wannan ɗanyen zalunci nasa. Nuna ta da hannu ya ce mata, "Sai nan da sati ɗaya za ki mutu. Kullum zan riƙa zuwa ina zuƙar jininki sau 3." Yana gama faɗar haka ya yi wani tsalle, nan take ya ɓace daga gurin ba tare da kowa ya fahimci abin da yake faruwa ba. Yana fita daga ɗakin da wasu ‘yan mintuna, Alhaji Kabir ya shiga ɗakin tare da wasu abokansa da suka zo duba ta. Alhaji Kabir yana shiga ɗakin ya tarar da Inna Larai sai wani irin abu take yi, gaba ɗaya jikinta banda rawa babu abin da yake yi. Ga wani gumi yana tsatsafo mata daga jikinta. Wani ruwa ne mai yauƙi haɗe da jini yake fitowa daga gefen bakinta. Idanuwanta da suka kaɗa suka jajir saboda wahalar da ta sha, ta ɗago a hankali tana kallon ɗan nata cikin mugun yanayi, wanda ita kaɗai ta san halin da take ciki kuma take fahimtar abin da take ji. Da sauri ya ƙarasa gurin nata saboda halin da ya ganta a ciki, yanayin cikin tashin hankali da kuma firgicin da take ciki. Ya ƙarasa yana tambayar ta me ya faru. Ɗaya daga cikin abokan nasa da suka taho tare ne ya yi saurin juyawa tare da zuwa ya kirawo likita. Kusan rige-rigen shigowa ɗakin suka yi shi da likitan. Likitan ne ya ƙaraso kanta yana ƙoƙarin daidaita halin da ya tsince ta a ciki. Hannunta ta miƙa ta kamo ɗan nata ta riƙe shi tsam tamkar wani zai ƙwace mata shi.
Magana take son ta yi tana ƙoƙarin buɗe bakinta, amma sai ta ji tamkar an sanya mata ƙaton dutse a cikin bakin nata, an danne mata shi. Don haka abin da ya gagare ta nuni ta shiga yi masa da hannunta, tana nuna masa ƙirjinta. Hannunta wanda take nuna ƙirjin ya riƙo yana faɗin, "Sannu inna, insha Allahu za ki ji sauƙi, Allah zai baki lafiya."
Mai kyan diri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo.
Likitan ya jima a kan Inna Larai yana ƙoƙarin yadda zai ceto rayuwarta. Sai can daga bisani suka samu bacci ya ɗauke ta. Jikinsu ne wani irin matsanancin sanyi. Ganin halin da dattijuwar take ciki ba ƙaramin sanyaya musu jiki ya yi ba. Ganin bacci ya ɗauke ta ne ya sanya su suka fice daga ɗakin. Daga Alhaji Abdulrahman sai kuma ƙanwarsa Nadiya, wadda ta shigo bayan bacci ya yi awon gaba da Inna Larai. Alhaji Abdulrahman komawa gefe ya tsuguna yana zubar da hawaye kamar wata mace. Mai ɗakinsa Hajiya Saratu ce ta shigo cikin ɗakin hannunta riƙe da kular abinci. Gefe ta samu ta zauna jikinta a sanyaye saboda halin yanayin da ta ga mai gidan nata a ciki. Gaida su ta yi sannan ta yi musu yame jiki. Ita ma ta samu guri ta zauna jikinta a sanyaye kamar yadda ta ga halin da mai gidan nata yake ciki. Su Alhaji Kabir kuwa tunda suka taho sai da suka yi tafiya mai ɗan tsayi sannan suka fara shigowa gari inda mutane suke. Tunda suka taho cikin daren nan ba su haɗu da koda Bafulatani ƙwaya ɗaya ba mai kwatankwacin shekarun da boka ya faɗa musu.
Sai na ji abun raina ya nema da daɗi. Kullum kalaman soyayya.
Tun abin bai fara damun Alhaji Kabir ba har ya fara yi masa yawo a cikin zuciyarsa. Neman hotel suka dinga yi suna tambaya ana kwatanta musu, sannan daga bisani suka sami inda aka ɗora su a hanya. Suna dab da shiga layin da hotel ɗin yake ne motarsu ta haske musu wani dattijan Bafulatani. Tsugunne yake yana janyo wani dogon abu kamar ɗan kwali wanda ya nannaɗe tayar amalanken keken shanunsa da shi. Da sauri Alhaji Kabir ya taka birki har sai da wannan dattijan Bafulatani ya tsorata, ya ɗago da kansa yana kallon daidai inda suka yi fakin ɗin motarsu. Kusan a tare suka fito daga cikin motar tasu. Alhaji Musa da Alhaji Kabir a hanzarce suka nufi gurin da dattijan Bafulatanin yake a tsugunne. Da sallama suka isa gurinsa, shi ɗin ma amsa musu sallamar tasu yayi, amma yanayinsa ne zai tabbatar maka da cewa yana cikin firgici da tsoro. Cikin sakin fuska suka gabatarwa da wannan Bafulatani kansu, sannan suka ɗora da cewa, "Baba, mu baƙi ne, mun zo ne daga garin Kano. Gashi dare ya yi mana ba mu isa inda muke son zuwa ba." Ganin sakin fuskarsu ne ya sanya dattijan ya saki jiki da su, inda ya fara da ce masu, "Ni sunana Kamilu, amma duk garinmu ana kirana da Jauran Nene. Ni ma ba ɗan cikin birnin garin nan ba ne. Garinmu yana can gabas da gari, muna tare da ‘yan uwana Fulani." Jauran Nene na gama maganar, Alhaji Kabir ya fara wayar ƙarya. "Hello, ranka ya daɗe, ai mun shigo cikin garin ma, ashe haka abu ya faru, to ikon Allah. E, daidai lokacin na kashe wayata na sa ta a silent ne. Awo, saƙon da muka taho da shi mu rabawa talakawa mabukata, to ikon Allah. Shikenan, babu damuwa, na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi." Yana gama wayar ya ce da su Alhaji Musa, wai baya gari, yana hanyar airport zai tafi Dubai. Kuma abin da muka taho da shi ya yi umarni a rabawa mabukata. Murmushi Alhaji Musa ya ce, "To shikenan, babu damuwa, ma nemi wanda yake buƙata masu neman tallafi mu basu." Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Alhaji Musa yana kammala wannan magana karab sai Alhaji Kabir ya ce, "Bari na baiwa Joran ne wanda yake hannuna, sauran na motar idan ya so in mun shiga gari sai mu nemi mabukata a raba musu." Yana gama maganar ya miƙa wa Joran ne kuɗin da yake hannunsa, yana kuma ci gaba da biya abin da boka ya umarce shi da ya biya. Yana miƙa wa Joran ne wannan kuɗi. Joran ne ya sanya hannu ya karɓa, nan da nan sai ya ji wani irin sanyi na tasowa yana ratsa masa ilahirin jikinsa. Kafin wani lokaci nan da nan Joran ne ya fita daga cikin hayyacinsa. Nan take ƙasar gurin ta tsage, wani irin wawa keken rami ne ya bayyana a gurin. Joran ne da shi da amalankensa da shanun baki ɗaya suka rufta a ciki. Kafin wani lokaci ƙasar gurin ta haɗe ta shafe, tamkar ba a taɓa halittar ɗan adam a gurin ba.
Kwalliya da agogo.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.